An caccaki Sahir kan tallan garin ɗanwake gun buɗe shagon Samha. Asirin wanda ya yi wa jikokin Inyas sharri ya tonu. Labari da ɗumi-ɗumi, Sahir dai na ta shan suka a gurin 'yan Kannywood da sauran mutane gurin buɗe shagon Samha, inda aka gan shi da garin ɗanwake yana talle a gun. Wannan talle da yake yana ɗaukan tire ne ya suburbuɗa a kansa da gammo, inda yake ɗaurawa yake saka garin ɗanwake da taliya a gun. Lallai wannan salon kasuwanci dai ya kasance ɗaya daga cikin salon kasuwanci wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Amma sai dai kash, 'yan Kannywood ɗin sun caccake shi, inda suka ce bai kamata ba, bai kyauta ba kan wannan tsiyar da yake tsulawa. Wanda daga binnan bisani dai ita Aisha Humaira ta ce tana goyon bayansa domin ko wani dabara ne. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Shi ma ango ne.
Ango ne.
Sahir sarkin marke.
Ga Abdul Sahir sarkin
Sarkin ɗan wake dai.
Khadija.
Wallahi sarkin marke ne. A kai na tuna ranar da za mu je wajen shugaban kasa. Aka ce babu Sahir za a je. Sahir, shugaban kasa ya ce banda Sahir. Sahir sarkin marke zana wani ɗaki mai duhu da
Kai, dan Allah, dan Allah, dan Annabi. Kana ji na? Ka kalle ni.
Allah a kalle kan me? Kwartan banza, kwartan moyu a kalle.
Shi fresh ka gane ai duku sha.
Ku bani man waya. Ku bani har gaba na ya faɗi.
Haba.
Wallahi.
Gaban ki ai.
Always goes for right legend.
Yes.
Kuke gani. Kun ga Zaradini. Zaradini ne ba ne da gasa. Ake ta labule.
Allah ya shirya mana dan uwanmu. Allah ya kwato dan uwanmu. Allah ya shirya mana.
Ya bata fa.
Muna son ka.
Bye bye. Fresh, bye bye.
Ba ka dawo ba.
Wallahi
Allah ya dawo mana da kai. Yanzu ka ga wani abu kenan. Allah ya dawo mana da shi.
Zai waye karo.
Da Zahir sarkin marke.
Ku yi ciniki, ku yi.
Ya raba takalmin doki.
Kamar ba ka gani. Wallahi.
Asa.
Wannan faɗin iska ne. Kai ka zo kana mana wani fito da black and white.
Babu Imirati. Wannan wanne ne?
Karke waje fresh hoto na ango ko?
Eh? Wai Sahir, kai dan Allah, duk inda zaka je kai ka je ka da wannan abun a saman kanka?
A'a, ai ba haka ba ne ba, wannan salon kasuwanci ne. Kada a gayyato ka za a buɗe shop. Ka zo kuma da wata sana'ar daban. Wace za a yi?
Tsakani da Allah fa.
Kayan sama za a siya ko kayan saye?
To tsakani fa da Allah. Ko kayan saye, fi sabilillahi.
Kayan sama haka ake siya. Nan kuma sai dai a ba mu kyauta.
Wai Kebi ne da ya ga na je wajen auren shi da dare. Wai sai ya ce wallahi shi man aure na tayi sai ya zo da akuyoyi zai zo. Wallahi kuwa.
A buɗe kanta ɗan wake mana nan ba ai zai yi. Sai a ringa sassaka.
Ni fa gaskiya na fa sai na samu riga ban zo zaɓar rigunan nan.
Na ɗauka da mutum zuwa. Wallahi.
Na gwale ka. Gaskiya ka karɓa, wallahi muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Ni ba mu koyi bidiyo da ba inda za
Ke, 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 ke. Hannunki. Kina ji na? Kina ji na? Ki nutsu ki kin gane? Ba wai a baya ba, ki nutsu ki ciniki malama. Kamar miliyan 1 kan nan ki kashe a nan wurin bana. Dala malama nutsu. Okay. Kin ga dala ɗan tsaya ki daga murya ki da kyau ki magana su ji ki. Biyan ki fa ne zaki talaki. Ah, daga min jaka ki ma.
Na biya ne tsakani da Allah. Kuma wallahi na daga murya. Kuɗi yayi aiki.
Ki rabu da ƴan Yes.
Zo shagon matan baby. Ku samu kaya raka-raka Kwashe-kwashe.
Yes.
Kun san yau ta buɗe shago.
Nata ya sauko, ya sauko dole ku.
Mun yi discounts. Mun yi discounts. Mun yi discount. Mun yi farashi. Mun yi discount. Mun yi farashi. To kin ga banza. Kin ga banza. Eh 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 eh. Eh, kika sai ɗaya dai, kika sai ɗaya aka saya miki biyu. Ba na son ƙarya. Kika sai a baya ɗaya aka saya miki biyu. To me ya ki wani packaging? Yawa, kika sai ɗaya. Yawa. Eh. A zama da Hassan me ko baki ba sai Allah ya tafi. Kin gane? Tunda kin gama da sama, face flow nan ma kina da buƙata. A ba wani irin wayan cin kuɗi. Arzikin nan fa Allah ya miki me ki baza min capacity. Je ki wurin jikukuna, ban gane how much ba. Kin ga dala malama ki mana ciniki. Malama Allah ki mana ciniki yawa.
Ga kalar riga.
Eh mana.
Yara.
Wannan ya shigo wannan ya.
Ɗan siya wa mama na wannan. Wannan kalar. Ga ɗayan, ga wata.
Wannan kuma wa zaki sayawa? Nus ah ah kai. Gaskiya kuna ƙaunar junanku.
Wannan irin namu ce.
Eh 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 to.
In muka ga sai a ce mahaukata. Ba su san shi gayu haka ita ba. Ana son abu. Ana sa a gani a ga abin da ba a taɓa gani ba a cikin.
Eh wallahi, unique.
To su sun fi so ko da yaushe a
Ya zama na cewa a wurin ka aka fara gani ko? Eh, ko ba ka ba?
Ga wannan ma.
Cikin wannan ma yayi.
Wannan sai da sallah.
Okay, na gane. Eh, in kafin sallan ya kare kya.
Sai maulidi.
Maulidi. Eh eh eh, ya zo maulidin ba? A ya zo.
Ga plate ɗin takalmi wallahi. Ba sai ka sha wahala ba. Ubangiji Allah ya kawo kasuwa mai albarka.
Amin ya hayya gayyu.
Allah ya sa a kuma yin wani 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 hawa uku fa.
Eh wallahi.
Ɗaya, biyu,
Uku. Da ofis ɗinki a sama.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine asirin wanda ya yi wa jikokin Inyas sai shari ya tono. Ya Salam Bambai dai shine wanda ya fito social media inda ya bayyana wa duniya cewa jikokin Inyas suna tsula tsiya. Wannan dai Senegal ƙasa ce wanda aka sani da ita ce Kaulaha, da take da Kaulaha a gun inda aka binne Shehu Barhama Inyas. To sai dai a halin yanzu Ya Salam Bambai dai ya bayyana hakan ne a masana'antar TikTok. To daga bisani kuma wani ya fito ya karyata hakan, sannan kuma ya tona masa asiri, inda ya ce ƙarya yake yi wa jikokin Inyas, ba haka ba ne abun ya faru. To a halin yanzu dai an rasa gane waye mai gaskiya tsakanin mai bankaɗowa da mai bankaɗa. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon ku gani idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Abokinmu ne, muna da hotuna da shi, kuma mun yi rayuwa da shi a Madina. Amma wallahi azim duk abun da yake faɗa ƙage sharri yayi. Yana da matsala da mutum ɗaya. Bai kamata a ce Shehu Ibrahim yana da 'ya'ya wajen 75, jikoki wajen 1,000 da wani abu ko 900 da wani abu, ka duk masa jam'i ka ce 'yan luwaɗi ne. Ka gani nan shekara na 13 Senegal. Na riga shi Kaula, kuma na riga shi sanin mai ne Madina. Shehu Tijjani Sisi da yake ta faɗan waɗannan maganganu, wallahi ba gaskiya ba ne.
Kai kai ne sara.
Ba gaskiya.
Wani lokaci aka yi wannan abun a gidan Shehu?
To ka daina rantsuwa mai sara.
Wani lokaci aka yi wannan abun a gidan Shehu?
Lokacin da aka yi abin, lokacin da Lamin Tal ya neme ni da wannan abin, ka je ka tambayi.
Ba lokacin ba, ina so ka gaya mun lokacin. In dai muna cikin gidan Shehu, ka san sai mun sani ko?
To ai kai lokacin ma baka Senegal, ka tafi Najeriya.
Ina?
Da bari na Senegal wata nawa ka fara zage-zage?
To ai kai lokacin baka Madina, kai ma ka bar Madina ka gudu.
Lokacin baka Senegal.
Kai ma lokacin baka Madina.
Lokacin su Tijjani ne a falo, su Nasiru, su Garko Jalo. Wallahi azimu in ba haka bakar Allah ya sa an bar gurin nan lafiya. Wai zan Ƙarya ne?
Malam Nasiri. Kana jina, wallahi ka mai ƙarya kamar shi
A'a, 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 Nasiri. A wannan lokacin da na bar Madina, ba za ka zo kana ma Shehu magana ka ce Shehu ya tashi ya shiga ba. So da a daidai wannan kadamin Shehu bai tafiya sai an riƙe shi.
To a Abul Fata, to kaga kai baka san komai ba ma.
A'a.
Tun kafin hakan ta faru.
Aba Nasiri.
Wallahi wallahi Abul Fatayi, ina ma wannan magana, na rantse da Allah, na rantse da Allah da ya halicci Annabi Muhammad. Abul Fatayi, wannan menene?
Ka rufe kanka ai, ka rufe kanka.
To na ni zan ɗauka ka san girman Qur'anin ne.
Wallahi mutum.
Wallahi baka san girman Qur'ani ba. Dan daurawa da rantsuwa da shi, amma abin da nake so ku lura.
Wait,
Eh, a kar ka yi rantsuwa da Qur'ani akan layin nan.
Maisara,
Abubuwan da
Abin da nake so ku lura.
Maisara, ɗan yi haƙuri.
Maisara, tsaya da Allah.
Ya yi haƙuri, kakkai magana.
A baya
Ina da magana, ina da magana da
Za a iya rufe layi ɗin ne. Za a iya rufe layi ɗin saboda Qur'ani yadda yake ɗaga shi.
Minti ɗaya da Allah, ku ɗan yi haƙuri gaba ɗayan ku yi haƙuri. Eh, minti ɗaya da Allah. Maisara.
Na'am.
Kai da Nasidi. Duk yadda za a yi, dole akwai wani abin da ke rayuwansa wanda kai baka san shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da yake da halaka da wancan mu'amala da aka neme shi da shi, ba aba bace ta bainin jama'a, ba aba bace ta gayya, ba aba bace ta sanarwa.
Na'am.
Duk inda za a yi shi a munafurce za a yi sa.
Gaskiya ne.
Saboda haka in an neme shi kan haka, ba lallai ba ne kai ka sani, ko da yana sanar da kai wani abu, akwai kuma yiwuwar ka sani. Tunda ya jajirce ya ce haka ne, ba musu muke so a nan ba. Ka fahimta? Ba ma so a wannan lab ɗin a ɗaga Qur'ani mai tsarki, Qur'ani mai girma, a ce ana rantsuwa da shi, ba wannan muka zo ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda haka kai iya abin da ka sani ka faɗe shi, shi abin da ya sani ya faɗe shi. A iya shimfiɗi da ne bayan ya gama maganarsa, mun gane cewa a dukkan wannan abin a cikin Tijjaniya, maganar da ya faɗa babu shi a gare su. Mutum ɗaya ya neme shi wanda ba ɗan Tijjani ba, ɗan jika ba ne ko ɗa ba ne, baƙo ne. Ɗaya kuma da ya neme shi ba ya ce wannan ɗayan ɗan Tijjani, ɗan Shehu ba ne. An kai shi aiki ne gidansa. Kaga gaba ɗaya wannan kalmar ya kamata a barranta wannan ahali da shi.